Muminai sun rabauta, muminai sun samu babban rabo. Shine yanda suka rabauta da abin da duk ɗan adam yake nema, suka kuma tsira da abin da duk ɗan adam baya so. Domin samun aljanna da samun rahmar Allah da yardar Ubangiji shine ƙololuwar abin da bawa zai so. Mutum ya ba shi ba azabar Ubangiji, ba shi ba fushin Allah, to wannan ya samu babban rabo. Ila shi hakika muminai sun samu babban rabo. Amma da Allah ya ce muminai ɗin sun babban rabo, to za a faɗa maka su suwaye muminai ɗin. Amfanin faɗar ayyukansu shi kai ma ka yi ƙoƙari don kasance daga cikinsu. Allah ya sanya mu daga cikinsu.
Amin.
Su ne allazina hum fi salatihim khashi'un. Su ne waɗannan da suke masu nutsuwa da ƙasƙantar da kai fi salatihim a cikin sallarsu. Ma'ana in suna yin sallah akwai khushu'i. Khushu'i shine ma'ana tsoron Allah. Abin da ake nufi da khushu'i shine ma'ana shine in suna sallah akwai nutsuwa, akwai kuma ƙasƙantar da kai. In suna sallah za a ga akwai nutsuwa a ciki, akwai ƙasƙantar da kai, domin sun tabbata suna ganawa ne da mahaliccinsu. Wanda ko yake ganawa, idan kana ganawa da wanda kake ganin girmansa, to ne za a samu nutsuwa a tare da kai. Domin Annabi ya ce al-musalli yunaji rabbahu, wanda yake yin sallah yana yin gani ne ga ubangijinsa. Allah ya ce wannan ita ce sufa ta farko kenan. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, kuma su ne waɗannan da anil lagwi mu'riduna, masu kauda kai ne ga barin yashishiyar magana ko zance wanda yake yashishi mara amfani. Ma'ana mu'riduna masu kauda kai ne, suna nisantar duk abin da yake allagau. Me allagau? Shine zance ko aiki wanda ba fa'ida a cikinsa. Zance ko aiki wanda ba fa'ida a cikinsa. Kuma na iya haɗawa ma a cikin allagau zance wanda yake mara kyau. Ba za ka same su irin su ƙarya, su cin mutunci, su zance wanda yake mara tushe. To za ka cewa suna kau da kai, ba don komai ba, domin su masu mutunci ne. Kamar ana so a ce da kai su almu'minuna mutane ne masu mutunci. Ka san mutum mai mutunci shine ba za ka gan shi yana yin shirme ba, to su ba sa yin shirme. Wallazina hum lizakati fa'ilun, su ne kuma masu aiwatar da zakarsu ne, da zakarsu ce. Ma'ana su fa'iluna masu aiwatarwa ne, masu bayarwa ne lizzakati ga zakka. Zakka da Allah ya ɗora musu na dukiya, su bayar da ita ga waɗanda suka cancanta, suna yin wannan. Ma'ana suna ba da haƙƙin dukiyar da Allah ya ba su. Haƙƙin dukiya da Allah ya ba su suna bayarwa. Kasan shi ma abu ne wanda yake ba kowa ne yake yi ba. Akwai wanda yana ganin shi ba zai iya fitar da dukiyarsa ya bayar ba. Idan ma zakar ta zo, sai ka ji shi dabaru kawai yake yi, sai ya kauce mata. Dole ɗaya daga cikin siffofin muminai shine suna ba da zakka a cikin dukiyar da Allah ya ba su. Idan kana so ka zama daga cikin mumini, ka dinga ba da zakka. Sai siffa ta uku ko siffa ta huɗu, wallazina hum li furujihim hafizuna. Wallazina su ne waɗannan da hafizuna masu kiyayewa ne, masu kamewa ne li furujihim ga tsiraicin nan nasu. Mana suna kamewa ga farjin nan nasu. An ce farji ana nufin wato tsiraicin ɗa namiji, ana nufin tsiraicin ya mace. To suna kare tsiraicin nan nasu. Abin da ake nufi da kare tsiraici a nan shine ba sa yin zina ballantana luwaɗi. Ba sa neman su ji daɗi. Domin dama Allah ya halicci ɗan adam, daga cikin sifa da Allah ya sa wa ɗan adam akwai sha'awa. Akwai sha'awa ta baki, akwai sha'awa kuma ta tsiraicinsa. To nan sha'awa ta tsiraicin nan, su muminai suna kamewa, ba sa yin lalata. Ba sa yin lalata. Wannan shine zahirin abin da.
Da aya take nunawa kamewa ga barin zina ko luwaɗi. Amma hakan yana daɗa nunawa kamar da suke cewa ma yana haɗa, ina zai iya shiga ma al-istimna'i, shine mutum ya jiyar da kansa daɗi ko da ba ya yi zina ko ya yi lalata ba. Yana da cikin wanda zai iya shiga ma shine ma'ana ya kiyaye al'aurarsa, kada ya dinga bayyana al'aurarsa ga wanda bai kamata ya ga al'aurarsa ba. Shi ma yana iya shiga. Amma siyaki yana tabbatarwa ga waɗannan abubuwa guda biyu, domin a gaba ya ce illa ala azwaji, wato suna kiyaye tsiraicinsu, ba sa biyan neman buƙatar su illa ala azwaji, sai ga matayensu. Matayensu a nan suke biyan buƙatar nan nasu. Su ma matayen nasu ga inda shari'a ta ce su ji daɗi da su. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannayensu suka mallaka shine na kuɗi, shine na bayi, kuyangu kenan. Fa innahum, to haƙiƙa su mu'minai, gairu malumina, ba ababen zargi ba ne ba idan suka ji daɗi da farjin nan nasu ga matayensu ko kuma kuyangun nan nasu. Faman ibtagha wara'a zalika, wanda ya nemi wani jin daɗi da farjinsa wara'a zalika, koma bayan abin da aka ambata, ya nemi iji daɗi da tsiraicinsa koma bayan abin da aka ambata, fa ula'ika, to masu wannan, humul adun, su ne masu ƙetare iyaka. Sun ƙetare iyaka, iyakar da Allah ya sa ishi kada a ƙetara, to su sun ƙetara. Suna cewa ƙetare iyaka, ma'ana kada kowa ya ƙetara haka, in ji Allah. To wanda suka yi so sun ƙetare dokokin Ubangiji. To kuma sai siffa ta gaba, ita ce siffa ta nawa? Siffa ta biyar. Wallazina hum, mu'mine su ne waɗannan da ra'una, masu kiyayewa ne, li amanati, ga amanoninsu. Duk amanar da aka ba su za su kiyaye ta. Baka mumini mai kiyaye amana ce, amanar Allah ko amanar bayin Allah, halittun Allah. Amanar Allah shine ka kiyaye dukkanin amanar da Allah ya baka. Gaggan jiki da Allah ya ba mu, da jinmu, da ganinmu, da ƙafafuwanmu, dukkanin amana ce Allah ya ba mu. Inda za ka san amana ce Allah ya baka, da mutum zai ɗauki makami ya yanke hannunsa haka kurum, to ya saba Allah. Domin ai ba shi ya halicci hannun ba, amanar Allah ce a tare da shi. To duk amanonin Ubangiji suna kiyayewa, shine dokokin Allah da kuma amanoni da ke tsakaninsu da bayan Allah. Duk wanda ya amince maka, ya baka amana, lalle ka bayar da wannan amanar kamar yadda take. Amana ce ta wani abin duniya, amana ce na kaza ka kula min da shi. To mumini mai kiyaye amana ce. Mutum zai mutu ya baka amana, amana ka kula da dukiyarsa, ka kula da 'ya'yansa, ka kula da kaza, ka kula da kaza. Amana ka kiyaye sirrinsa, amana ka yi kaza, duk wannan amana ce. Mutane suka ɗora ka akan, suka shugabantar da kai, to sun baka amanarsu. Lokacin da ka zo suka baka shugabanci, ka zo ka ci amanarsu, to Allah sai ya kama ka. Ba ma amana ma wadda take da, mana take da hatsari ga ɗan adam, shine amanar mutane da yawa. Domin lokacin da wani ya baka amana, sai ka ci amanarsa, to za ku tsaya da tsakaninsa a gaban Ubangiji. Akwai yiwuwar a ɗebi ladanka a bashi, ko a ɗauki zunubinsa a ɗora maka. Amma amana ta mutane da yawa, wannan ta fi hatsari. Domin lokacin da ka cuci mutane da yawa, kai ma ka san yawan sallarka da yawan azuminka zai wahala ka iya biyan su amma amana da ka tozartar musu. Zai wahala. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi wa sahabbansa nasiha, ina cewa na gaya muku, kada ɗayan ranar alkiyama ya zo da kaza ya ha'inci mutane, ya zo da kaza, ya zo da kaza, ya gaba da misalai. Saboda amana tana daga cikin abubuwan da suke sa bawa wato ya rasa rahamar Ubangiji, cin amana. To su ne suna kiyayewa masu amanoni. Wa ahadihim, da alƙawarkansu.
Alƙawura, suna kuma da kiyaye alƙawari da amanoni da alƙawari masu kiyayewa ne. To kaga an ga kula cikin wannan sufofin da ake ambatawa, ana so a ce da kai bawa mutumin kirki shine wanda ya ba da ibadar ibada, ya ba da, ya bi Allah ta hanyar ibadu, ya bi Allah ta hanyar kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da bayin Allah. Kaga su sallah, su zakka ibada ce, sannan ka ɗauko kuma irin su kiyaye alkawari, kada a cuci wani, wannan kuma mu'amala ce tsakanin bawa da kuma da bayan Allah. Sai kuma ce sai siffa ta gaba, siffa ta shida. Wallazina hum, su ne waɗannan da yuhafizuna, masu kiyayewa ne ala salatihim, a bisa sallolinsu. Bambancin wannan sifa da wata sifa, wata sifa da aka ambata, ma'ana idan suna yin sallah akwai nutsuwa, akwai khushu'i da tsoron Allah. In ana yin sallah, ma'ana ana yin sallar da nutsuwa da kaskantar da kai, domin ana gaban Allah, ita ce siffa. Amma ta biyu ɗin nan shine kiyaye sallah akan lokutanta, ma'ana suna kiyaye sallah akan lokutanta. Lokacin da aka ce a yi sallah, a wannan lokacin suke yin sallah. Kaga mutum yana iya kasancewa yana da khushu'a, yana yin khushu'i a wajen sallah, amma bai yi ta akan lokacinta ba. Ko kuma ya yi sallah akan lokacinta, amma kuma in yana yin sallar baya nutsuwa a sanda yake yin sallar. To sufa ce guda biyu. Kowace kuma sai aka faɗi kowace daban. Aka faɗi wannan a farko, aka faɗi wannan a ƙarshe, domin a nuna maka muhimmancin sallah daga dukkanin ibadu. Aka fara da sallah, aka ƙare da sallah. Da sallah aka fara domin muhimmancinta. Da sallah kuma aka ƙare don me? Don muhimmancinta. Sallah tana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala, kaga a sufan muminai, ya faɗa mana, ya fara da sallah, ya ƙare da sallah. Za ka samu cewa in dai Allah zai yi bayanin muminai, sai an magana sallah. Idan Allah zai bayanin kafirai, mafi yawa sai an magana ba sa yin sallah. Shi yasa da Allah ya ba mu kissa tambayar da za a yi wa 'yan wuta ranar alkiyama. Mala'iku za su ce da su: "Ma salakakum fi saqar? Me ya shigar da ku wutar saƙar?" Mala'iku za su tambayi 'yan wuta. Sai ce, qalu, suka ce, "Lam naku minal musallin." Ba mu kasance muna yin sallah ba. Wa lam naku nut'imul miskin. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceto ma ba zai iya amfani su ba, domin babu tushe na imani. Wannan ayoyi da muka karanta guda shida, hadisi ya zo wanda Imam Ahmad bin Ahmad ya rawaito daga Umar dan Khattab, Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa kana idza nazala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alwahyu, idan wahayi ya sauka ga ma'aikin Allah, yusma'u inda wajhihi kadawiyin nahl, za ka dinga ji wato wani kuka, sauti haka yana tasowa kamar sautin ƙudan zuma. In an yi masa wahayi, yana zuwa kamar sautin ƙudan zuma. Falabisna zata yawmin sa'atan, wani lokaci mun zauna ɗan wani lokaci, wato ana sauka masa da wahayi. Fastaqbala al-qiblata, sai annabi ya kalli al-qibla. Wa rafa'a yadayhi, sai ya daga hannunsa. Wa qala, sai annabi ya ce, mana sai wannan addu'a, ya ce: "Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa atina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alaina, wa ardina warda anna." Sannan ya ce, ya Allah, Allah ka ƙara mana, kaka tauye mana. Mana Allah ka ƙara mana a cikin alheranka, kada ka tauye mana, kada ka tauye mana. Wa akrimna, Allah ka girmama mu, wala tuhinna, Allah kada ka wulaƙanta mu. Ce wa atina, Allah ka ba mu, wala tahrimna, Allah kada ka haramta mana. Wa athirna, Allah ka zaɓa mana, ka zaɓa mana, mana abubuwa na ƙwarai. Wala tu'thir alaina, Allah kada ka hana mu ka ba wasu. Shi ne ma'ana kada ka ki zaɓa mana ka ba wasu. Wa ardina, Allah ka yarda, wa ardina, Allah ka yarda da mu. Ma'ana ka yarda da mu, ma'ana abin da ka ba mu ya sa Allah mu yarda da shi. Komai ka ba mu, mu yarda da shi, mu yi haƙuri, mu yi komai, shine Allah ka yarda da mu. Wa arda anna, ka yarda da mu kuma. Ka Yarda da mu. Yace lokacin da san makala sannan sai bayan annabi ya karanta waɗannan, sai ce laqad unzila alayya ashara ayatin, an saukan mun da wasu ayoyi guda 10, man aqama hunna dakhala aljannata, wanda ya tsaya akan waɗannan ayoyi zai shiga aljanna. Sai ya karanta qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un har zuwa ayoyi guda 10, ulaika humul warithun. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya gafarta mana.
Amin.